Amma yana da kyau su gane cewa wanda aka shigar da koke a kan shi, to shine fa a haƙƙu ne ya zo ya kare kanshi. Bai yiwuwa kana koke akan wani sai kuma wani ya zo daban ya ce wai shi zai kare wannan. Wannan ba inda aka taɓa yin haka a duniya. Da haka Malam Yahaya Masussuka dole ne ya zo ya zauna ya kare kanshi akan da'awar da ya yi. Ma damar dai yana da gaskiya. Ai mu mun faɗa, duk wanda yake goya mashi baya in yana ganin zai kama mai zo ya kama
Wani almajirinsa yana algawa ta malam, wai akwai zaman nan yana to haka aka ce ai bidiyon yayi yawo, kowa ya gan shi. In ka ji yadda yake magana za ka fahimci cewa lalle wannan mutumin yayi laushi.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillahi, sunana Abubakar Mai Kano, ɗaya daga cikin limaman masallacin Juma'a na Jami'ar Alƙalam da ke nan cikin garin Katsina.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙalubalantar wancan malami. Gashi gwamnatin jihar Katsina ta ba da damar ku zo ku yi muƙabala da shi. Amma kafin mu je ga wannan batun muƙabala, sai a cikin zuwa na mataki ku kuke kai daga ɓangaren ku da kuka nemi wannan muƙabala?
To, alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. To, kamar yadda kai tambaya Malam Shazali, kafin na baka amsa yana da kyau farko in ma al'umma bayanin haƙiƙanin abin da ya faru. Domin da yawan mutane suna kallon cewa mu ne muka fara kai ƙaran Malam Yahaya Masussuka. To yana da kyau al'umma su gane cewa Malam Yahaya Ibrahim Masussuka shi ne ya fara kai ƙaran 'yan uwa 'yan izala na garin Dutsen Ma. Ya kai su ƙara a wajen gwamnatin jihar Katsina. Sannan suka kai irin wannan ƙaran wajen hukumomin tsaro, wanda daga ciki an zauna da shi a wurin 'yan civil defense na Katsina. Sannan daga baya kuma gwamnatin jihar Katsina ta turo mai martaba Sarkin Katsina wannan koke don ya zauna da ɓangarorin guda biyu. Alhamdulillahi aka zo aka yi wannan zama. So kaga yana da kyau al'umma su gane cewa shi ne ya fara kai ƙara, in kai ƙara laifi ne. Domin muna ganin yanzu waɗansu daga cikin masu goya mashi baya ko kuma waɗanda suke ganin sun samu wata gaɓa wadda za su yi faɗa da Ahlus sunna, suna ganin cewa kai shi ƙara aka yi. To wannan yana da kyau al'umma sun cewa Malam Yahaya Ibrahim Masussuka shi ya fara kai ƙara. To bayan wannan an yi zama a fada mai martaba Sarkin Katsina, to sai muka ga salon da'awan nashi bai canza ba. Abin da yake faɗa na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi ma ayoyin Alƙur'ani mai girma kwasan karen mahaukaciya, fassara ta ba kai ba gindi. Sai muka ga cewa a matsayinmu na musulmai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya a hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhaful iman. Idan ka ga ɓanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ne ka ɗauki wani mataki na gyaran wannan ɓannar. Ga wanda yake da ikon hanawa da ƙarfi ya hana, kamar hukumomi da makamantansu. Wanda bai iya wannan amma yana iya hanawa da bakinsa, to ya ɗauki wannan matakin. In da bakin ma ya gagara, to ka ƙi wannan abun a zuciyarka. A matsayinmu na masu da'awa, sai muka ga wannan da'awa ta Malam Yahaya Masussuka muna da gudunmuwar da za mu ba da don gyara ta. So wanda ya sanya muka ɗauki matakai na wa'azozi da lakcoci da daurori da makamantansu. Sannan daga ƙarshe sai muka neme shi da ya zo don mu tattauna da shi. Shi Malam Yahaya Masussuka ya san mun yi tattaki daga Katsina muka je Dutsen Ma Asabar da Lahadi. Muna cewa ya zo, ba faɗa za a yi ba, ba bige-bige za a yi ba, ba zage-zage za a yi ba. Za a yi zube ban ƙwarya ne. Ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya zo da hujjojinsa, mu ma mu zo da namu.
Ta ya za ku je
Dan da mu da shi a samu fahimtar juna.
Ta ya za ku je ku yi mutum tsaye har gida, bai san da zuwan ku ba, bai san za ku zo ba, hasali ma sun ce karatu kuka je yi kusa da shi, in ji ɗalibansa. Daga wannan karatu sai kuke tura masa koren gayyata, bai ma san da zuwan ku ba.
A'a, wannan sun faɗa ne.
Ya san da zuwan mu, kuma ya san mun tura mai da katin gayyata na cewa muna gayyata shi zuwa muƙabala. Bai amsa ba. Kuma ina ganin wanda aka ba notice ko da na awa 24 ne, in dai da gaske yake a shirye yake, ai ya isa a ce domin mun ranar Asabar, kaga muna garin Asabar, Lahadi. To kaga ko da ma a ce a lokacin ne aka sanar da shi cewa ga abin da ake buƙata. Kuma kar ka manta fa, shi ne fa yake cewa yana ƙalubalantar malamai. To wannan ya sai muka tafi zuwa ga mataki na gaba, shine sai muka rubuta takarda ta koke muka kai ma gwamnatin jihar Katsina ta hannun sakataren gwamnatin jihar Katsina. Daga nan kuma muka tafi Shari'a Commission wadda ke ƙarƙashin shugabancin Grand Kadi na jihar Katsina, nan ma muka kai takarda ta koke. Kuma yanzu haka ma insha Allahu ta'ala ranar Alhamis ɗin nan mun samu dama za mu je fada mai martaba Sarkin Katsina domin shigar da irin wannan koke akan da'awar Malam Yahaya Masussuka. To wannan mataki da muka ɗauka, ka ji abin da ya haifar da shi. Mun neme shi ya zo a zauna don a tattauna a fahimci juna. Mu muna ganin wannan ba wani abu ba ne ba, saɓani tsakanin malamai an saba samun shi, kowa ya san da wannan. Haka yin muƙabala tsakanin malamai duk mun san wannan, magabata annabawan Allah ma sun yi muƙabala. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya buga da ɗan sihirin Fir'auna, wanda daga ƙarshe Allah ta'ala ya bayyana gaskiya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su sai Yahaya suka sun sani ai Alƙur'ani ya ba mu labarin Nasara Najran, Suratu Ali Imrana, mafi yawancin ayoyin da suka sauka akan abin da ya faru ne tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, wanda har Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu su zo da iyalansa, shi ma ya zo da nasu, summa nabtahil fa naj'al la'anatallahi 'alal kazibina. To kaga wannan wani abu ne sananne a addinin musulunci. Muka ce zo ai wannan, sai bai ba da goyon baya ba. To wannan ya sanya sai muka tafi ga hukuma, muka ce muna roƙon hukuma ta shigo cikin wannan al'amari don ta shirya wannan muƙabala tsakaninmu da shi Malam Yahaya Masussuka, domin al'umma su fahimci abin da ke gaskiya. Kuma ina so mutane su gane shi kansa Malam Yahaya Masussuka ai ya goyi bayan muƙabala, domin lokacin da aka gayyaci Malam Lawal Abubakar Triumph ai yayi maganganu, ya ce eh a zo da shi a titsiye shi, ya yi ta wannan maganganun, a kirawo shi ya nuna littafi ya buɗe shafi, ya faɗi wannan. To sai yanzu dan abin ya zo kan shi sai ya ce yana da ‘yanci, shi ɗan ƙasa ne, sai ya ce za a shiga hurumin addininsa. Su kaga bai kamata a ce ya yi haka ba. Ina ganin kamata ya rungumi wannan, domin muna ganin wannan shine zai samar da zaman lafiya tsakanin al'umma.
Wai yanzu kuna so ku ci kalamanka suna nuni da cewa ko kuna so ku ci Malam Masussuka yana zullewa wannan muƙabala ne ko yaya?
A ƙwarai da gaske.
To ta yaya? To ta yaya haka?
To ai muna ta jin waɗansu maganganu, yana ana maganganu an sa sharaɗi kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ai ya kamata ya fito ya ce to ya amsa wannan gayyata, shirye yake duk lokacin da gwamnatin jihar Katsina ta sa lokaci zai bayyana. Amma kaga bai yi wannan ba har zuwa inda muke magana yanzu. Wannan me yake nuna? Mu gashi ai kullum jaddadawa muke, kuma ko yanzu muna ƙara jaddada wannan kira gwamnatin jihar Katsina a shirya muƙabala ta adalci, ba mu ce a kowa ba, ba mu ce a musguna ma kowa ba, a zo a zauna a yi bayanai, a faɗi gaskiya, mai tambayoyin mu gare shi, shi ma ya tambayoyin mu gare shi, kowa ya zo da hujjarsa. Sharuɗan da suke faɗa, duk da dai ba mu sani ba daga wurin su ko daga wurin mabiyansa ne, amma dai abin da muka ji suna magana cewa ba zai zo shi ba, zai zo da in mutane huɗu muka je da su shi ma mutum zai zo, in mutum biyar muka zo da su shi ma da biyar zai zo. Wannan ba matsala ba ce ba. Ai mu mun faɗa duk wanda yake goya mashi baya in yana ganin zai kama mai zo ya kama mashi. To kaga gwamnati ita ke da hurumi, ita ke da wuƙa da nama na ta shirya tsarin da wajen gabatar da wannan muƙabala. Kuma yanzu shine abin da muke saurare. Kaga ai mu tun da muka je muka kai, daga nan sai muka ja bakin muka yi shiru.
Muna jiran me gwamnati za ta ce. Ba mu ce ba za mu je ba ko ga sharuɗinmu ko ga kaza. To ina ganin da sun yi haƙuri sai gwamnati ta fito da tsarin yadda za a yi muƙabala. To kaga idan suna da wata mulahaza a nan sai su ce su ga abin da suke gani. To amma ba a ma fito da tsarin da za a bi ba, mutum ya fara maganganu, to ai ka ga mu abin da za mu ɗauka yana ƙoƙarin ya zille ne.
Akar makalla, su daga ɓangaren su suna ganin cikin sharuɗan da suka gindaya na shiga muƙabala shine Malam Yahaya Masussuka shine shugaban 'yan Alƙur'anu na jihar Katsina. Saboda haka ya kamata a ce shugaban Izala na jihar Katsina shi zai zauna a kujera su yi muƙabala, saboda waɗanda suka yi ƙara ɗaliban waɗanda ya muƙabala da su a baya ne ya kada su.
To, wannan ba gaskiya ba ne ba. Na farko dai mu ba mu san Malam Yahaya Masussuka shine shugaban 'yan Ƙur'aniyun na jihar Katsina ba. Ba mu san wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Katsina ba shi ya kai ƙara ba. So bai yiwuwa wani ya kai ƙara kuma kai ka ce ba shi za ka zauna da wani za ka zauna ba. Na uku, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Katsina ya fi ƙarfin Malam Yahaya Masussuka ta kowane fanni ka kalla. Da haka in yana ganin waɗanda suka kai ƙara ba abokan shi ba ko ba abokan maganar shi ba ne, to Malam Yakubu Musa ba abokin maganarsa ba ne ba. Ya fi ƙarfinsa. Sannan na huɗu, ai ita muƙabala ai gaskiya dai ake so ta fito. So ko da gaskiya ta fito daga wanda kake ganin kayi, to ma damar gaskiyan nan ce ya kamata ya karɓe ta. Don haka ita gaskiya ba a kallon wai wane ne ya faɗe ta, abin da ake kallo shine gaskiya ce aka faɗa ko ba gaskiya ba. Wannan shine abin da muka sani. Don haka ya daina waɗansu zuke-zuke, ya karɓa gayyatar da gwamnatin jihar Katsina za ta bashi a nan gaba idan an sa lokaci, ya zo ya kare kanshi.
Amma akar makalla, sai masu kallo da sauraro su ce a wannan lokaci jihar Katsina tana cikin jihohin da suke fuskantar balahirar matsalar tsaro. Kuna ganin wannan matsala ta Masussuka ita ya kamata a ce malamai sun karkata a kanta, ba ku samar da haɗin kai dukanku ku karkata kan abin da ya shafi ƙalubalen da kuke fuskanta a wannan jiha ba?
Ko shakka babu jihar Katsina tana fuskantar ƙalubale wanda ko shakka babu duk musulmi hankalinsa ba kwance yake ba dangane da halin da jihar Katsina take, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya fidda mu daga wannan hali da muke ciki. Sai dai mas'ala ta addini, mas'ala ta aƙida, to mu muna ganin babu wata matsala wadda ta fi ta. Don haka duk da halin da jihar Katsina take, wajibi ne a kare ma bayin Allah imaninsu. Wajibi ne a bayyana gaskiya.
To a akan makalla, ɗaliban malam suka ce ku da kuka yi ƙararsa ma ku Izala ta jihar Katsina a junan kuma an kasa tantance da su waye wai za ku shiga, su waye za su zauna su tunkari malam.
To, wani abu ne mai sauƙi insha Allahu ta'ala. Mu abin da muke cewa dukkaninmu insha Allahu ta'ala duk wanda aka ce ya zo ya zauna da Malam Yahaya Masussuka wallahi zai zama da shi. Amma muna jiran mu ga tsarin da gwamnati za ta fito da shi. Kuma su ma kamata ya yi su yi haƙuri mu ga tsarin da gwamnati ta fito da shi na yadda za a yi zaman. Sannan idan mutum na da magana sai ya magana. Amma yana da kyau su gane cewa wanda aka shigar da koke a kan shi to shi ne fa a haƙƙo ne ya zo ya kare kanshi. Bai yiwuwa kana koke a kan wani sai kuma wani ya zo daban ya ce wai shi zai kare wannan. Wannan ba inda aka taɓa yin haka a duniya. Don haka Malam Yahaya Masussuka dole ne ya zo ya zauna ya kare kanshi a kan da'awar da ya yi. Ma damar dai yana da gaskiya. So ba magana wani ya zo ne a madadin shi ba, ba magana ya zo da wani ba ne ba. Kuma tun da shi aka shigar da koke a kan shi, ai ba ruwan shi da kuma wanda ya shigar da koke. Koke aka ce ana yi, ka ce kaza, menene hujjarka? Ka ce kaza, me dalilinka? Shi ne fa kawai abin da za a yi. Don Allah al'umma su gane cewa ba tashin hankali ne za a yi ba ko wani rikici ko wani abu. Ina ƙara ba da misali da abin da aka yi a Kano, an yi shi lafiya lau cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna, ana gaisawa da juna, haka aka ƙara fa zaman Kano. To haka muke fatan a yi a Katsina. Ba a yi tashin hankali ba ko ba wani wanda ake so a ci mutuncinsa. Wallahi mu ba mu kai Malam Yahaya wai don a ci mutuncinsa ko a kama shi ko wani abu ba. Muna son ne ya ba da dama kawai a tattauna da shi.
Wai sai a ce dama wannan dambarwa ta Malam Yahaya Masussuka kamar zuwa yaushe ne ta samo asali a wannan jiha ta Katsina? Ba a ji da a baya kuna magana ba sai yanzu.
To, shi ya kawo ta, domin akwai wanda suke da irin wannan aƙidar, amma ba su ɗauki salo na cin mutuncin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma shi ya ɓullo da wannan salon, ya zo ya fito, muna fa jin abubuwan da yake faɗa ba su maimaituwa. Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim a wajen musulmi su ne littattafai wanda suka fi inganci bayan Alƙur'ani mai girma. Amma ka zo ka ɗauko hadisin da ke cikin Bukhari ka mai fassara ta ƙarya, ka ci mutuncin Abu Huraira, ka ci mutuncin Bukhari, ka ci mutuncin Muslim, abubuwan da tarihi ya tabbatar da su ingantattu, ka zo ka kore su, ka ce ba Lailatul Qadr, ba kaza ba kaza.
Abin da kuke maganar cewa Malam Masussuka yana kore hadisai da wasu sauran littattafa na musulunci. Ƙur'ani da yake kallo shi yana ganin shi ne shakundum fiye da su, kamar in ya riƙe shi iya Ƙur'ani, kuna ganin hakan kamar ya sauɗe ko ya saɓa da wata koyarwa ta addini?
Eh, ko shakka babu hakan ya saɓa ma koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dai manzon Allah shi Allah ya ba Alƙur'ani. To kuma shi Allah ta'ala ya ba sunna da hadisansa. Don haka mu a wurinmu ko a wurin musulmi ma, da Alƙur'ani da sunna duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wahayinsu daga wajen Allah. Don haka bai yiwuwa musulmi ya ce Alƙur'ani zai yi aiki da shi shi kaɗai ba tare da sunna ba. Haka bai yiwuwa musulmi ya ce da sunna kaɗai zai aiki ba tare da Alƙur'ani ba. Wajibi ne sai an haɗa guda biyun nan sannan za a iya bauta ma Allah bauta ta gaskiya.
Na'am. To a gashi gwamnatin jihar Katsina ta amsa kiran ku cewa a wane fata kuke da shi ga gwamnati da kuma sauran al'ummar musulmi musamman na jihar Katsina?
To da farko dai muna godiya wa gwamnatin jihar Katsina da ta karɓa wannan kira na al'umma. Sannan kuma muna jinjina gare ta. Sannan muna ƙara kira gare ta da ta jajirce ta tabbatar da an yi wannan muƙabala domin ita ce za ta ba da maslaha. Sannan kuma muna kira gwamnatin jihar Katsina ta zama mai adalci a wannan muƙabala da za a yi. Sannan muna kira ga al'umma gabaki ɗaya, al'umma kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan wani abu ne wanda dama an saba yin sa, ba yau aka fara ba kuma ba yau ne farko ba yau ne ƙarshe ba. An yi a baya kuma ƙila wannan ba lallai ne ya zama shi ne na ƙarshe ba. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu ta'ala za a yi wannan abun cikin kwanciyar hankali da lumana da fahimtar juna. Fatan da muke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana da gaskiya ta hanyar wannan muƙabala da za a yi, mutane su gane abin da ke addini na gaskiya, su gane abin da ba addini ne ba.
Waɗanda suka yi ƙorafi su za su shiga muƙabala ko kuma wasu malamai kuka shirya daban?
A to a yanzu muna sauraron tsarin da ita gwamnati za ta fitar da shi na muƙabala, sai mun ga tsarin da gwamnati ta yi, to sannan ne za mu duba mu ga abin da ya kamata mu yi insha Allahu ta'ala.
Ya zuwa yanzu bayan da kuka fara ko gwamnati ta ce a yi muƙabala, shin kuna ganin kiran da gwamnati ta yi ya rage wa Malam Masussuka wasu abubuwan da kuke ganin yana yi sun saɓa, ko kuma a'a ya ci gaba da yi, ko ƙwarin gwiwa aka ba shi?
A ai duk wanda ya san Malam Yahaya Masussuka, ai duk wanda ya san yadda yake yin karatuttukan shi, to zai iya fahimtar daga lokacin da wannan takarda ta fito zuwa yanzu malam ya yi laushi, gaskiyar magana kenan. Wala Allah ƙila fargaba da damuwar cewa za a yi wannan zama wanda yake ta ƙoƙarin ya zillima shi ya haifar da haka.
Wane malami ne ya shiga firgici, malaman ku na Izala ko wa?
Shi Malam Yahaya Masussuka.
Ta yaya ka kai ka hango firgici bayan muna ganin shi da ƙwarin gwiwa yana irin abin nan na 'yan bal kawai yana womin jira yake kawai a shiga fili?
Ba wani almajirinsa yana algafata malam, wai akwai zaman nan, yana to haka aka ce, ai bidiyon ya yi yawo kowa ya gan shi. In ka ji yadda yake magana za ka fahimci cewa lallai wannan mutumin ya yi laushi.
Ba tambaya yayi ba a matsayinsa na ɗalibinsa?
Yadda ya ba da amsar, shi ne ce duk wanda yake bibiyar shi ya san yadda ya ba da wannan amsa akwai abu.
To.
Ba yadda ya saba yi ba.
Tunda kuna ganin yayi laushi, me zai hana ba za ku janye daga muƙabalar ba? In ya so haka sai ya kawo sanadiyar samun fahimtar juna.
Ai gara dai ya fito a yi muƙabalan nan, ai ba shi muke ji ba mu. Muna kallon al'ummar da yake halkarwa ne. Su ne muke fatan su fahimci wani abu, tunda kowa yana da hankalinsa da baiwar da Allah ya masa ilimi, ta hanyar wannan muƙabalar da yawan mutane za su fahimci abin da ke gaskiya. Amma shi ya san gaskiya yana da hikimi ne kawai.
To amma idan ya nasara a kanku, haka yana nuna cewa za ku gamsu ku yi na'am da aƙidarsa?
A'a, ai ba ma tunanin haka gaskiya, saboda Allah yana tare da gaskiya, Allah yana tare da masu gaskiya. Allah ya yi alƙawarin addininsa kariya. Allah ya alƙawarin ba sunna da Allah ya alƙawarin ba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, da haka ba ma tunanin hakan za ta faru. Amma dai sai an zauna ne za a iya ganewa.
Ɗalibansa sun ce a baya fa yayi da manya-manyan malaman ku, ya har da wanda ba sa ƙasar nan, ya kamar ya yi nasara a kansu.
Dawa dawa. Mu dai muƙabalar da muka sani ma da Malam Musa Asadu Sunna ne, kuma da yayi ma bai tsaya aka iya ba, guduwa yayi. Wanda suka yi a ƙibla bai tsaya aka gama ba, guduwa yayi, shi ya sani. Da haka mu ba mu da wani haufi wallahi tallahi. Ko gobe gwamnati ta ce a fito, wallahi shirye muke. Ko gobe gwamnati ta ce a zo a wallahi shirye muke, za mu ba da mutanen da za su wakilce mu insha Allahu ta'ala a zaɓen da za a yi.
To muna godiya da wannan lokaci, ka faɗi saƙonka ga masu kallo da sauraro sai a yi sallama.
To alhamdulillahi, muna godiya ga ƴan uwa musulmai wanda suna damuwar su a nan Katsina da ma wajen Katsina akan wannan nasara wadda muke ganin insha Allahu ta'ala ta tunkaro mu. Na haka muna kira ga al'umma kowa ya kwantar da hankalinsa, in Allah ya yarda Allah zai bayyanar da gaskiya cikin wannan muƙabala da za a yi. Muna jinjina ga gwamnatin jihar Katsina da ta karɓi kiran al'umma ta ce a zo a yi wannan muƙabala. Na haka muna sauraron tsare-tsare su fito da yin wannan muƙabala insha Allahu ta'ala, muƙabala da ya musu gudu ba ja da baya.
AMC Hausa, hasken al'umma.